Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili kuma a littafin nan Magajin Wilberforce na ɗaya wanda Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad ya wallafa ne, kuma Muhammad Umar kai gama nake karanto muku. To idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun ba Ahmad inda suke fafatawa da Kiro, kuma Ahmad ya kalli gewansa ya ga cewa babu inda ba a rarake ba in ba ɓangaren da Kiro yake ba, kai hatta bayansa. Nan take san cewa babu wata hanya ta guduwa ko kuma canja waje, abu ɗaya kawai da ya rage shine su afka junansu. Yana cike da masaniyar cewa idan ya bari wannan farar takobin ta ƙara cin masa a irin lokacin haka, to ba lalle ne tsira da ransa ba. Za mu ci gaba domin a nan muka dakata. Daga gefe idanun Hassan da wannan budurwa a cike suke da mamaki, kuma zuwa wannan lokaci suna da cikakken masaniyar cewa shi ma Ahmad kuma daga ina yake lalle ya samu horo na musamman. Dukkan su sun san irin ƙarfin da farar takobin Kiru ke da shi, amma bisa mamakin su Ahmad ya iya tare sara da gareta kuma ba tare da ya je ƙasa ba. Hassan ya ja numfashi sannan ya ƙara matsa gaba gami da ƙara kura Ahmad ido. Ya kalle shi sama da ƙasa, sannan bayan wani ɗan lokaci sai kawai idanunsa suka canja kamar wanda yake so ya ga wani abu a tattare da Ahmad, amma kuma ya kasa. Yana shirin ɗauke ido da kan Ahmad sai idansa ya kai kan wannan jan kyalle da ke ɗaure a gaban goshin Ahmad. Nan take kura masa ido tsawon daƙiƙu kafin kwatsam idansa ya cika da firgici, sannan jikinsa ya fara karkarwa. Cikin ɗimuwa ya fara magana a ciki, madawwamiyar miura. Ina ba abu ba ne mai yiwa, to amma ko ma dai ba ita bace a goshinsa, kashe shi a yanzu ganganci ne. Ya zama wajibi na koma da shi Sisiya, ni so na ƙara duba littafin matsayin izza na shugaba Jana Sisiyo kafin na kai wa sarki wannan babban labarin. Yana zuwa na zancensa ya ɗaga kai domin kawo ƙarshen wannan fafata da ke faruwa tsakanin Ahmad da Kiru da niyyar tafiya da Ahmad can garin Sisiya wajen sarki. To amma daidai wannan lokaci ne Kiru ya ƙara ka Ahmad wani wawan sara. Amma abin da Kiru bai sani ba shine tuni ya bayyana ga Ahmad cewa lalle idan ya bari suka ƙara haɗuwa da wannan farar takobin ta Kiru a irin karo na farko, to fa lalle sakamakon ba zai musu kyau ba. Saboda haka tuni ya riga ya wata sabuwar shawara cikin ransa. Ya shawara cewa zai amfani da wani hari na musamman shi ma ya kuma afkar da wani gagarumin ɗauki akan Kiro wanda zai ba shi dama ya ci nasara cikin sauri ba tare da ba abokin karawar tasa dama ba. Saboda haka tuni ya gama shiri a lokacin da Kiro yake ƙoƙarin afka masa da wannan farar takobi. Kuma daidai wannan lokaci ne takobin Ahmad ta fara fitar da wani irin hayaki. Kankace mai wannan gabaki ɗaya kewayen Ahmad ya cika da irin hayakin ta yadda da kyar ake iya hango shi a tsaye tak a tsakiya. Duk wannan bai sa ko kaɗan Kiro ya dakata ba, illa kawai ƙara azama da ya wajen afka Ahmad ɗin. Kamar ana zuga wannan farar takobi da ke hannun Kiro, wani farin haske mai tsananin haske ido ya fara ambaliya daga jikin ƙarfanta. Sannan kuma idan ka lura ma zaka ga kamar ta ƙara tsayi da kimanin kamu ɗaya. To daidai lokacin ne su biyun suka haɗu kuma suka afka juna da sara. Takubbansu suka haɗa a sama game da fitar da wata ƙara mai rikitarwa wadda ta sa sai da Zara ta rufe kunnuwanta da hannayenta. Iska mai ƙarfin gaske ta kaɗa wadda ta yi ƙoƙarin tilli da su daga wajen da suke tsaye. Iskar ta ƙarasa ta daki bishiyoyin da ke kewayen wajen, wanda hakan ya sa nan take reshinan su suka fara girgiza kamar za su cire. Kankace mai wannan ƙura ta tarnike har ta kai ba sa iya ganin koda tafin hannayensu. Babu abin da suke ji illa girgizar ƙasar da suke kai kurum. Dukkanin abin nan da ke faruwa sara ɗaya ne kurum ya janyo haka daga jikin takubansu. Hassan ya ja dogon numfashi yayin da baki a buɗe, fuska a yamutsa cike da mamaki, ya bar ƴar uwar tasa a cikin wannan ƙura ya nufi cikin wajen da su Kiro suke fafata da gudun gaske. Ba wani abu ba ne ya jawo haka ba illa wata halitta da ya ji a jikinsa ta fito daga cikin bangon arewa tana kuma gabato wajen da suke. Wannan halitta ba wata ba bace illa ɗaya daga cikin fataloyi na musamman da ke cikin wannan waje. Kasancewar dama tun da farko wajen da suka kafa tantin nasu ba shi da nisa da bangon arewa ta yadda zaka iya hangensa daga nesa. Akwai wani karin magana da kusan kowa ya sani a wannan zamani wanda in dai ka ji shi to kawai ka san ana magana ne akan waɗannan bangwayen ruwa biyu. Wannan karin magana ko shine mafakar mutuwa, wanda ya samu asali tun da dadewa saboda wani dalili guda ɗaya. Wannan dalili ko shine da dama daga cikin al'ummatai na wannan zamani suna da fahimtar cewa dukkan mutumin da ya mutu A na ruhinsa yake fara yada zango kafin wani lokaci. Hakan kuma ya samu asali ne daga yawan fataloyi da suke zaune akan wannan ruwa. Kuma babban abin mamaki shine da dama mutane sukan ga fatalwar wani wanda suka taɓa sani a lokacin yana raye a wannan waje, musamman a wasu lokuta na shekara. Babban tashin hankali ga al'amarin waɗannan fataloyi shine yadda suke cin naman mutum ɗanye, wanda har ta kai sukan kifar da jirage sannan su halaka fasinjoji. To amma daidai lokacin da Hassan ke ƙoƙarin isa wajen wannan fafata da ke faruwa, wannan haɗuwa da farar takobin Kiru suka yi da takobin Ahmad mai fitar da hayaki ya haddasa wata mummunar girgizar ƙasa, wadda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta fara zagon yadda dukkan ƙasar da suke kai. Abin ya fara ne a iyakacin kewayen ƙasar da su Ahmad ke kai, amma cikin daƙiƙa kaɗan ya fara bazuwa ko ina. Kankace mai wannan dukkaninsu sun yi tsalle sama zuwa kan ƙasar da ke gabansu domin kauce faɗa rami. Sai dai kuma bisa rashin sa'a ƙafafunsu na dira kan ƙasar, ita ma ta fara rididdigewa. Kuma kankace mai wannan ƙasar da Zahra ke kai ta rabe gida biyu kuma tana neman afka ciki. Lamarin da ya sa cikin tsananin zafin nama Hassan ya jiyo da niyyar rikota, amma tun kafin ya karasa ya ji a jikinsa cewa wannan fatalwa da ta fito daga cikin wannan ruwa ta kusa cin musu Kiru. Nan take Hassan ya ƙara azama, inda ya maza ya riko Zahra ya hana ta faɗa wannan rami. Sannan kuma cikin sauri ya ajiye ta can gefe guda, ya kuma jiyo da niyyar ceto Kiru daga harin su mame da waccan fatalwa take neman yi musu. To amma abin da bai sani ba shine tuni Kiru ya san abin da ke faruwa kuma ya yanke shawarar me zai yi. Kankace me wannan sun yi hannun riga. Kiru yamma, Ahmad ya gabas. Shi Kiru yana ƙoƙarin guje fatalwa, shi kuma Ahmad yana ƙoƙarin guje wannan ramuka. Kafin wani lokaci ratar da ke tsakaninsu ta kai kimanin taku 7. Hakan kuma ya faru ne ba tare da saninsu ba, domin su kawai gudu suke suna tsallake rijiya da baya daga wannan waje zuwa wancan a tsakanin wannan girgizar ƙasa. Wani abu da duk su biyun suka fuskanta shine lalle ba wai kaɗai harin da suka yi amfani da shi ba ne ya janyo wannan girgizar ƙasa, a'a dole akwai wani abu a ƙasa da inda suka taka kafin ma su ajiye ɗaya kafar shi ma ya ƙara zaizayewa. To amma da yake dukkanin su biyu ba mutane ba ne waɗanda suka daɗe a cikin duniyar horo, kawai yara ne waɗanda aka haifa da baiwa, wanda kuma hakan lalle bai kai a wannan lokaci ya sa su tsere daga mahaukacin saurin da zaizai ƙasar ke faruwa da shi ba. Hakan ne yasa bayan kimanin daƙiƙu 6 ta cin musu, ta yadda ta kai kafafunsu suka dira a daidai lokacin da ita ma ƙasar take cinyewa. Saboda haka suka rubuta ƙasa ba shiri. To amma ga dukkan alamu sa'a tana tare da su a wannan lokacin, inda wannan girgizar ƙasa ta tsaya a daidai lokacin da suka yi amfani da hannayensu wajen riƙe ƙarashin ƙasar da bata ƙarasa rushewa ba. Hakan na faruwa suka miƙa hannayensu suka kuma riƙe waɗansu tubalin ƙasa waɗanda su ma sauran ƙirar su cire. Kasancewar kuma duk su biyun a gine suke da jiki murɗaɗɗu, kuma wajejen da suka riƙe ba su da ƙwari sosai. Bai ɗan lokaci ba kafin wajen da suka riƙe fusge su ƙara faɗawa. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ne Hassan ya isa wajen, inda ya riƙo hannun Kiru ya kuma fara janyo shi waje. A daidai lokacin ne idanunsa suka cika da mamaki saboda abin da ya arba da shi. Zahra wanda bai daɗe da ajiye ta a can gefe ba, ita ce a kwance a rigingine daidai wajen da Ahmad ke ƙoƙarin fadawa, inda hannunta na hagu ke miƙe a gaban ta riƙe da hannunsa. Shi ma Kiru wanda yake jira a janyo shi waiwayawa kawai yayin da ya fuskanci inda Hassan ke kallo. Ahmad ya dube ta idanunsa cike da yanayi na rashin fahimta. Nan take ya shiga wani yanayi mai tsananin ban mamaki da al'ajabi, irin wanda bai taɓa fuskanta ba a rayuwarsa. Hannunta na taɓa nasa, ya ji a jikinsa cewa lalle ya taɓa ganin wannan budurwa. Kai ba ma iyaka haka ba, har wasu hotuna yake gani a cikin kansa wanda suke nuna masa wasu mu'amaloli da suka faru tsakaninsa da wannan budurwa a baya. Lamarin da ya matuƙar ɗimauta hankalinsa kenan. Ya cika da mamaki domin ko ya san lalle duk waɗannan abubuwa ba su taɓa faruwa ba. Hasali ma bai taɓa ganin ta ba sai a wannan lokaci. To amma bisa mamaki abin da yake ji sun fi gaban a ce mafarki yake, domin ko a zahiri yake ganin abin kamar ma bai daɗe da faruwa ba. Dukan abin da ya gani bai haura daƙiƙa 5 ba, amma shi yana jin kamar ya kai daƙiƙa 1000 a jikinsa. A buɗe baki zai magana, to amma duk da cewa akwai sama da tambayoyi 1000 da zai so ta bashi amsa, amma ya kasa cewa komai. Kafin ya iya rufe bakinsa kawai sai wata ƙwaya hawaye ta fito daga idanun Zahra ta kuma nufo idanunsa. Kuma saboda yanayin yadda suke a lokacin, kai tsaye hawayen ya dasa a cikin idansa, lamarin da bai wani abu ne ya hana shi faruwa ba.
Babu abin da yake ta kai komo a ransa sai tunanin a ina ya taɓa ganin wannan kyakkyawa. Zara ta buɗe baki kenan za ta yi masa magana. Fuskar ta cike da murmushi, sai kawai ya ga murmushin fuskar ta ya dasa shi a lokaci ɗaya, sannan kuma an maye gurbinsa da tsananin tsoro da firgici. Kafin ya wani abu, tuni Zara ta sa dukkan karfinta wajen ƙoƙarin janyo shi waje. Idanun tana kan wani abu da ke doso wajen da suke ta baya. Bai ɗauki lokaci bai fahimci cewa akwai wani abu mai hatsari da ke kusanto shi ta baya. Kafin ma ya ƙara su juyawa, muryar Kiru wanda tunazina ya fito da shi suke kuma nufo su da gudu ta isa cikin kunnensa, yana kwala ƙara kamar maƙogwaransa zai fashe. Kin san cewa idan fatalwa ta taba shi kina riƙe da shi har ke ma abin zai shafa, ki sake shi. To a daidai wannan lokacin ne Ahmad din ya juya hango wata siffa mai tsananin firgitarwa tana nufo shi daga nesa da wani mugun sauri mai kama da walƙiya. So kike yi ki mutu saboda wannan yaron da ba kowan kowa ba, inji Kiru wanda ya ƙara azama ƙoƙarinsa na isa wajen da suke. Shi ma Hassan wanda fuskar suke cike da rashin fahimta da mamaki da kuma dimuwa, musamman ma ya san shi alhakin kula da ita ke kansa, ya fara roƙonta. Kin san muhimmancin ki a wurin mahaifinki da ma dukkan al'ummar ƙasar Sisiya, kada ki yi haka. Ko ma me kike tunani a kansa, kuma ko me dalilin ki? A daidai wannan lokaci, saboda tsananin saurin da wannan halitta ke tafiya da shi, tun ta iso inda Ahmad ke, wanda har a sannan Zara bata karasa janyo shi ba. Nan take gane mai maganganun sa Hassan suke nufi, ya kuma fuskanci dukkan abin da ke faruwa. Kasancewar duk da bai taba ganin irin waɗannan fataloyi a gaske ba, amma ya taba karanta su a littafi. Ya fahimci cewa saurin da wannan fatalwa take ya fi wanda su Hassan suke, kuma tabbas kan su karasu wajen da suke wannan fatalwa za ta riga su. Saboda haka komai yana hannunsa da wannan budurwa mai suna Zara, ko dai ta sake shi ta tsira, ko dai ta ci gaba da riƙe shi su halaka tare. Amma ga dukkan alamu ba ta da niyyar sakarsa, ko da ko wannan halitta za ta ci masu. Ya ajiye zuciya, sannan kuma ya kalli idanun wannan budurwa wadda ke ta ƙoƙari iyakacin karfinta wajen zaro shi, amma ina, saurin wannan halitta ya fi gaban misali, tuna ta ci musu, tana kuma dab da taba jikin Ahmad. Dor dor, wannan suna ne wanda jama'ar wannan zamani suka laƙaba wa waɗansu halittu waɗanda ba mutane ba ne. Hasali ma a zahiri fatalwoyi ne, sai dai kuma amma suna da irin sura ta mutane sak, in banda waɗansu bambance-bambance da suka raba. Girman su ya haura na mafi yawancin mutane. Misali, tsakatsakin su sune waɗanda girman su ya kai kimanin girman karti biyu na mutane a haɗe. Kalar fatar jikin su za ta iya ɗaukar kowace irin kala, kama daga kan baki, fari, ja, kore, shuɗi, kai da ma dukkan sauran launuka. Daidai daga cikin irin waɗannan fatalwoyi ne ya nufo Ahmad ta baya da tsananin muguwar niyya ta halaka shi, kuma shine wanda Hassan ya gano yana tahowa tun da farko, kuma shine dai wanda Zahra nostalgia ta gani, lamarin da yasa take ta ƙoƙarin janyo Ahmad waje. A daidai lokacin da Ahmad ya waiwaya suka yi ido biyu da wannan fatalwa mai suna Dor Dor, kamannanta suka shiga kwakwalwarsa. Nan take san cewa lalle a kowane lokaci mutuwa za ta iya masa sallama idan bai wani abu ba. Wannan Dor Dor dai shudi ne ga baki ɗayansa, tun daga kan dogon gashin kansa wanda ke taɓo har tafin ƙafarsa har zuwa tafin ƙafar tasa komai shuɗi ne. Idan ka cire launin fatar jikinsu, wanda bambanci da waɗannan fataloyi suke da shi idan ka haɗa su da mutane shine adadin kawunan kowane ɗaya cikin su. Duk da kasancewar yawanci waɗanda jama'a suke arba da su adadin kayukansu bai wuce 1 zuwa 2 ba, to amma akan gamu da masu kai uku a lokuta kalilan. Misali, wannan shuɗin da ke biye da Ahmad kansa ɗaya ne kurum, wanda hakan yasa ya kama da ɗan adam sosai idan banda mahaukacin dogon gashin kansa da kuma shuɗiyar fatar jikinsa. Amma a zahiri da yawa daga cikin mutane sun san akan iya samun ɗor-ɗor masu kai ɗaya ɗaya har guda bakwai. Abin mamaki shine watanni shidan ƙarshen kowace shekara duk wata ƙasa da ma duk wasu matafiya da ke da burin yin tafiya akan bangwayen ruwa guda biyu sai sun yi rijista a wajen ma'abota ururu domin tafiya akan wannan ruwa. Hakan zai ba su shaidar kariya daga waɗannan halittu masu laƙabin dor-dor, wanda ta haka ne kadai ake iya tafiya akan wannan bangwayen ruwa cikin kwanciyar hankali. A cikin littafin halittun farko a duniya da Zinariya wallafa, ya rawaito cewa a farkon lokaci al'ummar Fulani mazauna yamma sun yanke shawarar yin hijira zuwa gabas, amma bisa kaddara akan hanyar su ta tafiya sun gamu da halittu masu firgici da dama, sai dai kuma Mafi muni a ciki su ne waɗansu halittu da suka kira da suna dodo. Ƙara waɗannan Fulani da waɗannan halittu shine ya zamo mafi munin abu da Fulanan suka taɓa fuskanta. Domin a bisa alƙalama kafin su isa inda za su je, sai da sama da 2 cikin 3 na jama'a su suka salwanta. Bayan shekaru masu yawa suka isa gabas, amma sai suka ɗauki wata sabuwar al'ada ta rashin magana tsawon kimanin wata ɗaya domin jimanta waɗanda suka rasa rayuwarsu a yayin wannan hijira. Bayan shekaru masu tsawo, zafin rashin da suka fuskanta ya ɗan fara raguwa. Mabota ƙwarewa ta fannin magana da salo wajen ba da hikaya a cikin su sai suka fara rubuta labarai domin fito da jarumtan mutanen nasu da suka fafata da waɗannan halittu masu suna dodo. Saboda haka kafin jima'a sunan dodo ba za a sassa da yawa na duniya, har ma ya zamanto abin bawa yara firgici da tsoro. Wato idan yaro ya abu sai ka ji an ce bari ko kuma a haɗa shi da dodo. To wannan dai shine abin da ya zo a cikin wancan littafi. Ko da yake a gaba kaɗan cikin littafin an yi bayani akan su waɗannan halittu masu suna dodo da kuma siffofinsu, waɗanda idan ka duba za ka ga sun yi kama sosai da na waɗannan halittu da a wannan zamani jama'a suke wa laƙabi da dodo. To da dama daga cikin mutane suna tunani cewa akwai yiwuwar waɗannan halittun iri ɗaya ne ko kuma ƴan uwan juna ne da waɗancan da suka fafata da Fulani a wancan zamani. Bari mu koma mu ga yadda Ahmad ya kalli idanun wannan budurwa, ya kuma kalli irin yanayin yadda take ta ƙoƙarin kuɓutar da shi. To tana har makarin fuskar ta ya faɗi, amma duk da hasken da take da shi daga fuskar ta bai hana ganin ƙwallon da ke haɗuwa a cikin idanun nata. Ahmad bayan ya yi aji zuciya daga ido ya ƙara kallanta, suka haɗa ido. Bai ce komai ba, ita ma kuma bata bashi amsa da komai ba. Amma bayan wannan kallo guda ɗaya tak da suka yi wa juna, Ahmad da yanke shawarar cewa lallai bai kamata ya bari wannan budurwa ta halaka a wajen nan ba. Ko ba komai yana da buƙata ya tambaye ta ya ji baki da baki me yasa yake jin cewa kamar ya taɓa ganin ta. Har ma yana ganin waɗansu mu'amaloli da suka gudana tsakaninsu waɗanda suke matuƙar kama da zahiri, amma kuma shi ya san a iya tunaninsa ba su faru ba. To a daidai wannan lokaci tuni wannan shuɗin dodo ya ɗaga hannunsa ya kuma kawo Ahmad wafta, wanda kuma a lokacin ne Hassanu suka karaso dab da su, idanunsu a cike da rashin sanin yadda za su yi, suka tsaya cirko-cirko akan Zara. Kasancewa suna da cikakken masani cewa taɓa wanda dodo ya taɓa tamkar taɓa dodo ɗin ne da kanka, wanda kuma hakan tamkar caka kanka wuƙa ne, domin duk wanda ya taɓa dodo a take gaba ɗaya ruwan jikinsa ke ƙonewa. Saboda yana daga cikin sanannen ilimi a wannan zamani cewa ba a taɓa dodo da fata, saboda haka ba su da damar taɓa wannan budurwa. A daidai wannan lokaci da take riƙe da Ahmad, shi kuma Ahmad ɗin bai rage saura ɗan taki ba tsakaninsa da shuɗin hannun wannan dodo ɗin. To a wannan lokaci da kusan kowa a cikin sa bai haso, a sannan ne abin da ko a mafarki wasu taɓa kawa zai faru bai faru. Wannan dodor yana gab da taɓa Ahmad, a yanda Ahmad ya fusge hannunsa daga hannun Zara, ya kuma zare takobinsa, sannan yana lilo akan iska ya juya ya kai sara ga hannun wannan dodo da sauran kiris ya kama wuyansa. Ko daga na abin da ya faru sai jikin Zahra ya fara karkarwa ba tare da ta sani ba ma ta yankura da ƙarfin tsiya tare da miƙewa da niyyar riko Ahmad. Amma daidai lokacin da take gab da fada cikin ramin ne su Hassanu da Kiro suka isa gare ta, a inda Kiro ya kai hannu ya riko ta, sannan kuma kafin ka ce me wannan ya dawo da ita baya, kuma a lokaci ɗaya duk su ukun suka yi tsalle suka baya da sauri. Cikin daƙiƙa ɗaya tuni sun ba da kimanin taku 5 tsakaninsu da Ahmad. To sannan ne suka tsaya, sannan baki a buɗe cike da mamaki suka kura Ahmad ido. A baya ba samu lokacin mamaki ba, amma yanzu da suka ga sun ceto kanwata su wanda ke ta ƙoƙarin kwacewa daga rikon da su biyan suka yi mata, sai suka dan nutsu. A yanda hatta Kiru da dakakke zuciyarsa sai da ya sara Ahmad da irin jarumtar da ya nuna wajen fuskantar wannan dodo gaba da gaba. Idanun Kiro suka fara kada da mamaki, babu abin da yake faɗa a zuciyarsa sai kash, ba dan mutuwarsa ta zo da wuri ba, ai da ya taimaka wajen fiƙe takobina, domin ko ba dan komai ba ina son fafata da marasa tsoro irinsa. Shi ko Hassan wanda ke riƙe da hannun hagun Zara kamkam magana yake a ciki. Hanzari ya kamata ne na koma gida na tabbatar da abin da nake kokwanto, da yake tunda aka fara wannan fafata bai ce uffan ba, sai kawai nazari da kuma bibiyar abubuwa da yake. Daga gefe kuma a cikin abin da bai wuce dakika 5 ba har Ahmad da wannan shuɗin dodo sun yi musaya sama da sara 20 a fafatawarsa a saman wannan rami.
Duk da tsananin kyawu kamar na 'ya'yan sarakunan manyan fararen aljanun farko, da kuma girman kai da ƙasaita da mulki irin na ma'abota maɗaukake izza wanda Zahara take da shi, amma hakan bai sa ta buɗe baki ba. Idananta cike da ƙwalla ta duba Ahmad kamar wani wanda take so ta ba wanda zai mutu cikin 'yan daƙiƙu wasiya, amma ina ta kasa cewa komai. Nan take Kiru ya riƙe baki yana mamaki, shi dai ya san irin buwaya da kanwarsa take da shi a fannin kyau da sarauta a dukkan faɗin ƙasa bakwai. Hasali ma kusan ta kori sama da 'ya'yan manyan sarakuna 10 masu neman aurenta, kuma tunda yake bai taɓa ganin ta nuna wani yanayi irin wannan ga wani ɗa namiji ba, komai kyawunsa, komai buwayarsa, kuma komai mulkinsa. Balantana Ahmad wanda ya san cewa ko da ma wani ɗan babban sarki ne, to ya san cewa ba zai taɓa kama kafar manyan 'ya'yan sarakunan da suke neman auren kanwatarsa ba. Hasali ma da dama za su iya ba da dukkan abin da suka mallaka domin kawai rana ɗaya sau ɗaya tak ta riƙe hannunsu, amma ba samu ba. Yana gama wannan tunanin kawai abu ɗaya yanke a cikin zuciyarsa cewa lalle wani abu ya taɓa afkuwa tsakaninsu. Banda gaya mana da ta ceto shi daga cikin wannan gari, lalle akwai wani abu wanda mu ba mu sani ba. Can bayan wani lokaci kalmar kawai da ta fita daga bakinta ita ce a Ahmad. A daidai wannan lokaci ne wannan dor da ya buɗe bakinsa ya feso sa Hassanu wani ruwa baki kirin a dunkule kamar ƙawanya daga bakinsa. Wanda kankace mai wannan tuni ya bayyana a gaban su Zahra, inda ya fara budewa yana ƙara girma tamkar wanda yake so ya haɗe su gaba ɗaya. Kankace mai wannan tuni wannan baki ruwa ya canza kamanninsu. Bayanin yadda abubuwan suka faru zai ɗauki lokaci, amma yanayin yadda komai ya faru a zahiri bai fi kifta ido da bismillah ba. Lalle duk wani mutum a wannan zamani ya san me wannan bakin ruwa yake kunshe da shi. Lalle ya san cewa komai za a yi kuma ko a bakin ransa, to bai kamata ya bari wannan ruwa ya taba shi ba. Ahmad duk da bai taba arba da dordor ba, amma ya san haka daga ilimin da ya a rayuwarsa. Su kuma waɗannan mutane uku da ke wajen dukkan su ƴaƴan sarakuna ne, saboda haka sun san sare me hakan yake nufi. Ahmad bai san me yasa ba, amma kawai ya ji a ransa cewa bai kamata ya bari wannan budurwa ta halaka a wajen ba. Sannan kuma ya san cewa idan ya bari ta halaka, to lalle baya jin zai samu wanda zai iya bashi amsar abubuwan da yake so ya tambaye ta. Kan kowa ya farga tuna Ahmad ya daga takobinsa sama, ya numfasa a wani yanayi mai cike da yanke shawara, sannan ya saukar da saran takobin tasa da ƙarfin gaske gami da ambatar Wilberforcean Sewer Dance. Rufe bakinsa ke da waya wani haske ya fara feshi daga jikin takobin tasa, nan take kuma ya tsaya cak, kama daga kan wannan bakin ruwa da ke gab da haɗe su zaran da kuma wannan dodo da ke biye da Ahmad zuwa ga dukkan ƙasar da ta rididdige. Wannan haske nan take cikin kifta ido yayi mutuƙar karuwa ta yadda ya kashe kuwa ido ko tafin hannu ba iya gani. Nan za mu tsaya da wannan labari na cikin littafin nan Magajin Wilberforce na ɗaya wanda Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad ya wallafa. Ni kuma Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ko ta lafiya, sai a shiri na gaba.